Labarai. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Taskar Labarai. Shirin da kan kawo muku labarai masu ban mamaki, ban alajabi, wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin Taskar Labaran na wannan lokaci, za a ja rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana mana abin da Allah ya tanada ga wanda wani abu marar daɗi ya same shi. Can daga titin zuwa gidan zu kuwa, wasu rahotanni ne ke bayyana yadda jami'an hukumar Karota suka tsallake rijiya da baya bayan da suka gamu da fushin wasu fusatattun matasa da ake zargin 'yan daba ne.
Saboda haka suka samu jami'inmu suka kutufe shi. Bayan sun wuce sun tafi, suka je suka taho da abokanansu a daidaita sahu guda biyu, inda suka zo da makamansu suka farmaki ma'aikatanmu, inda suka yi musu raunuka.
Yanzu haka dubun wasu mutane biyu ta cika da ake zargin su da garkuwa da mutane. Waɗannan da ma wasu za ku ji su a cikin shirin Taskar Labaran na wannan lokaci. A dakace mu.
Kamfani mai inganci na man gashi ya fito, amare yan mata ku neme shi da hanzari.
Eh, tabbas shahararren kamfanin nan mai suna Fiyalash shi ne kawo muku tallafi domin magance lalacewa, su kurkucewa, taɓarɓarewar gashi, inda ya kawo muku ingantaccen man gashi mai suna Fiyalash da sanya gashi ya laushi, lukui-lukui, lumus tubus, kuma ya tsaye, ya tsini, ya tsere tsananin tsawo. Fiyalash ya dace da tsofaffi da 'yan mata da zawarawa da amare.
Biyalash za ka same mu Alfijir Herbal Medicine Center, Maidila, unguwar Fulani, namba 38 Inuwa Plaza, titin Dan Maliki.
Ko kantin Dan Gora, lamba 13, kasuwar Kurmi Yan Sosu. Ko ka garzaya gurin Alhaji Hassan Kutubiya Makera, shi ma a kasuwar Kurmi. Kuma Alhaji Bashir Mai Jimuna da ke lamba 79B, shi ma a kasuwar Kurmi.
Ko kuma Alhaji Aminu Pilot Brigade Gama, Alhaji Labbo Street, Yar Katanga.
Ko ofishin Alhaji Buhari Sani Isa BIS da ke Gwammaja. Ko gyaɗe-gyaɗe wajen Dr. Muhammad Kamis Kibiya mai gaskiyar lamari. Ko shagon Alhaji Alkasim Gali mai turare, unguwar Dabai Gwani Dan Zaira Street.
Ko kuma a sami ma'anar waya kamar haka: 08029041400. Sai kun zo. Sai kun zo.
Kamfani mai inganci na man gashi ya fito, amare yan mata ku neme shi da hanzari.
Yanzu kuwa sai a gyara zama domin jin cikakken shirin Taskar Labaran tare da ni, Binta Idris Yola. A yau a rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana mana abin da Allah ya tanada ga wanda wani abu marar daɗi ya same shi. Ga dai rahoton da ɗaya Umar Mai Mai Rana ya haɗa mana.
Imam Bukhari da Muslim a hadisin da aka karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce babu abin da zai samu musulmi na wahala ko baƙin ciki ko damuwa ko cuta ko ƙunar rai har ƙaya da zai taka a ƙafarsa sai ta zama sanadin da Allah zai yafe masa wani zunubi da ya aikata. Yi ƙoƙarin sanin haka, domin da a barka sai ka je lahira a kama ka da laifin da ka aikata, gara a ɗora maka wani ɓacin ran duniya mai wucewa, domin ka je lahira babu zunubi. Idan kuwa ka je lahira babu zunubi, ka san cikin yardar Allah aljanna za ka wuce. A shirinmu na gaba, idan Allah ya amince, za mu kawo muku abin da ya kamata musulmi su yarda da shi amma sun tsaya suna jayayya. Ɗayyabo Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya sa mu dace, amin. Can daga titin zuwa gidan zu kuwa, wasu rahotanni ne ke bayyana yadda jami'an hukumar Karota suka tsallake rijiya da baya bayan da suka gamu da fushin wasu fusatattun matasa da ake zargin 'yan daba ne. Wakilin Taska Abubakar Abdulkadir Oran ya haɗa mana wannan rahoto.
Da alama dai wannan ba shine karan farko ba da jami'an hukumar ta Karota suke fuskantar ƙalubale daga wasu cikin ɓata gari ta hanyar kai musu hari ko kuma barazana a bakin aikinsu, lamarin da kan sa wasu jami'an hukumar ta Karota riƙe gorori a wani mataki na kare kai ko kuma ɗaukar matakin karta kwana. Wataƙila kuma hakan ce ta kasance a daren Larabar nan can a danjar daura da gidan Buhari a titin zuwa Zoo Road, inda ake zargin wasu cikin jami'an na Karota da ke bakin aiki sun sha na jaki, wasu kuma suka taka da ƙafarsu domin gudun tsira, kamar yadda guda cikin 'yan Karotar ya shaidawa Taska.
Ni ɗan Karota da muke aiki a nan Sahat a gidan Buhari, muna aiki traffic, to sai ɗan adaidaita sahu ya zo ya bitin traffic An tare shi ya ƙi tsayawa, sai bandadin da ta ba da hannu. Da kan ya ɗan tsaya kuma sai zo da kiɗan Karota. Aka an mai magana sai dai tafi je kirawo 'yan uwansa a dai su guda biyu da makamai da 'yan daba suka zo suka saka mu uwa da sassara wa'ansu daga cikin 'yan Karota, sai suka fafasa mana babur. Haka kawai kan an musu magana. Shine muke so Ubangiji Allah Ubangiji ya sa gwamnatin nan ta taimaka mana, ta sa mana hannu, ta ɗan ba mu kayan aiki wanda za mu kare kanmu, saboda sun a dai su wannan an musu gata amma da haka ba su gani ba, suna mana abin da suka ga dama. Mun tsaye da su ba sa son tsayawa, suna ɓata mana aiki.
Da yake kuma an yi zargin matuƙa baburan a daidaita sahu da kai musu hari, ta sa shugaban matuƙa baburan a daidaitan na jihar Kano, Comrade Nazifi BK, ya barranta matuƙan da aika-aikar.
Saboda haka kuma muna amfani da wannan dama mu yi kira ga dukkanin 'yan adaidaita sahu da suke aiki a faɗin jihar Kano baki ɗaya da su kasance masu bin doka da oda. Kar su manta doka ita ce ta kowa kuma ita ce take zaune da kowa lafiya. Duk lokacin da za a ce an kaucewa doka to matsala ta auku. Don haka mun san 'yan adaidaita sahu masu sana'a ne, masu neman na kansu ne, masu kare mutuncin kansu ne. To in suna so wannan sana'a tasu ta ɗore, kare mutuncin su ya ɗore, dole ya zama sun zama number one wurin girmama doka da oda. Kuma wannan muna da kyakkyawan zaton 'yan adaidaita sahu na kirki da suke aiki a matsayin sana'a ba za su zama ɗaya daga cikin masu irin wannan aiki ba. Don haka muna baranta kanmu da irin wannan katobara da ta faru a wannan guri. Muna da tabbacin ba 'yan adaidaita sahu da suke na halali na aiki a hanya ne suka irin wannan aikin ba. A'a, an shiga riganmu ne wanda aka zo aka ɓata, ake so a ɓata wannan sana'a, ake ɓata mana suna.
Kawo yanzu dai tuni kakakin hukumar ta Karota Abubakar Ibrahim Sharaɗa ya tabbatar da faruwar lamarin, kana kuma ya yi wani gargaɗi.
Bayan danja ta tsaye da su suka ki tsayawa, inda jami'anmu suka yi ƙoƙarin tsaye da su, saboda haka suka samu jami'inmu suka kutufe shi. Bayan sun wuce sun tafi, suka je suka taho da abokanansu a daidaita sahu guda biyu, inda suka zo da makamansu suka farmaki ma'aikatanmu, inda suka yi musu raunuka. Akwai babur ɗinmu da yake patrol akan wannan titi, shi ma suka zo suka farfasa mana, suka tabbatar da cewa sun masa raga-raga. Saboda haka hukumar kula da zirga-zirga ababen hawa ta jihar Kano take jan kunnen al'umma da cewa su guji ɗaukar doka a hannu, a tabbatar da cewa an tsaya an bi dokokin hanya.
Fatan taska dai Allah ya kiyaye faruwar hakan a nan gaba, ya kuma sa waɗanda suka yi aika-aikar su shiga hannu ko sa gane illar ɗaukar doka a hannu. Abubakar Abdulkadir Uran a taskar labarai.
To Uran, Allah ya kyauta, ya kuma kare aukuwar irin haka a nan gaba. Daga can babbar kotun shari'ar musulunci da ke Ungwaggo kuwa, ƙarƙashin jagorancin alƙalin kotun, wata mata ce aka gurfanar da ita bisa zarginta da satar akuya. Ka ji fa mai sauraro, ga rahoton da Hannatu Mato ta haɗa mana.
Tun da farko dai wadda take korafin ce mai suna Hafsat Yahaya, mazauniyar unguwar Rimin Kebe da ke karamar hukumar Nasarawa, ta kai korafinta ga caji ofishin 'yan sandan yankin cewar wadda ake zargi mai suna Sa'adatu Musa da suke zaune unguwa ɗaya ta sace mata akuyarta tare da 'ya'yanta biyu, wanda hakan ce ta sa aka gurfanar da ita gaban kotun. Bayan da mai gabatar da ƙara gaban kotun ya karanta mata hukuncin tuhumar da ake yi mata, nan take ta amsa laifinta, ta kuma ce bata san cewa akuyar ta mai korafin bace. Nan take alkalin kotun ya ɗage shari'ar zuwa nan da mako 2 domin ci gaba da sauraron shari'ar, ya kuma ba da umarnin a adana ta a gidan ajiya da gyaran hali kafin zuwan ranar da aka sanya. Bayan fitowa daga zaman kotun ne kuma wakilin Musani Muhammad Hotoro ya ji ta bakin wacce ake zargin.
To ni kuma akuyar har ga Allah da na kama ta ma ban san tata ba, kuma na yi niyyar da yanda ta shiga ta yi mana ɓanna, na ce zan je in kai wa mai ita ƙara. To kuma wadda na tafi zan kai wa ƙara sai aka samu akasin ba tata ba ce. Ina tafiya sai na ga 'ya'yan suna bi na, sai na ce to ai wannan akuyan ma na riga na san me ita, sai na dake ta sai na sake ta. To daga nan ni wallahi ban daɗa ba ban rage ba. Sai aka nemi wai akuyar aka rasa. To sai ake zargin wai ni ce na kama akuya, saboda ba ɓanna take mana ba. Har ga Allah ranan ne ta shiga gidanmu, na yi gyaran shinkafa na ajiye ta ci shinkafa. To sai na biyo ta, da na biyo ta na ban kama ta ba. Sai na je na ƙarasa shara, na fito zan je in yi cefane, sai na ga wannan Wata mata ta ce wannan akuyar daman take ce, na ce ba tawa ba ce ba, amma ina ganin kamar daga nan layin take fitowa, zan tafi da ita Ɗorawa zani, idan na je zan tambaya mai akuya dan Allah ta daina sakinta, da gani ma kuɓutowa ta yi. Wallahi ban san inda ta yi ba, Allah ɗaya kenan, wallahi ban san inda ta yi ba.
Hannatu Mato, Taskar Labarai.
To Hannatu, kada ki nisa. Har ila yau wasu 'yan mata biyu ne aka gurfanar da su a gaban kotu bisa zarginsu da laifin haɗa kai da satar kuɗi zunzurutun kimanin naira 250,000. Hannatu Mato, ya abin yake?
Tun da farko dai mai korafin ta bayyana wa kotu cewa waɗanda ake zargin Aisha Kabiru da Rukayya Auwalu sun haɗa kai ne inda suke tura ƙaramar yarinya cikin shagonta da take sana'a tana ɗauko musu kuɗi a shagonta har kimanin naira 250,000, wanda hakan ce ta sa aka gurfanar da su gaban kotun. Mai shari'an ya karanta musu hukuncin tuhumar da ake musu, nan take suka amsa laifukan da ake zargin su da shi. Daga bisani ne alkalin kotun ya yi umarnin tsare su a gidan ajiya da gyaran hali kafin nan da mako 2. Bayan fitowarsu daga kotun ne wakilin Musani Muhammad Hotoro ya ji ta bakin waɗanda ake zargin.
Ni ban san zancen ba sai da aka zo an san waya ba dai da na nuna a babanmu wayar, take cewa sai an je an binciki gidansu wannan ɗin kafin baba tamu ta je. Ai gaya nake, kafin baba tamu ta je sai ƙanwar babu wannan ta zo ta ce ni na ba wannan waya, na ce a'a, gada na raka ta muka siya ta ban ɗaya. Na gaya mata duk abin da aka yi. Na rantse da Allah ba a taɓa ɗaukar ko biyar an bani ba, wannan ce ta sako da ni a ciki har da ma wata mai.
Rukayya ce muka je tare, tana bakin shagon, she na ga Kairat ta ƙullo kuɗi a leda ta bata, tana bata kuɗin nan a leda, he ta ce in zo mu je. He na ce, "Rukayya, ina za ki?" He ta ce wannan taron family za su. Da ta ce taron family za su yi ne, na ce tsaya ni mu je, tsaya ni ma zan je gada gidan yan uwanmu za ni. Da na ce mata gidan yan uwanmu za ni, she ba ni na siya wayoyin ba, ita ta siya, ita ta siya mana. Da ita wannan ta anshi 30,000, ta anshi 50,000, ta anshi 25, kuma an ƙulla mata kuɗi a leda ba a san ko nawa bane ba. Ni na anshi 50,000. Na faɗa da na faɗa su kaɗai, ita kaɗai ce 'yar taurin kai, ita da bata faɗa ba. Kairat ɗin ma ta ce ita ma ta bata.
Hannatu Mato, Taskar Labarai.
Mai sauraro, shirin Taskar Labarai ake sauraro daga sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kashin farko aka ji cikin shirin. Kafin mu tsallaka kashi na biyu, bari mu leƙa teburin 'yan talla domin karɓar waɗannan saƙonni.
Abba ka cika gwarzo.
Komai ake buƙata kayi.
Jinjina, yabo da godiya ga gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf mai tausayi da jin kan al'umma wanda yake gudanar da ayyuka managarta a lungu da sako na jihar Kano. Cikin ayyukan da gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya gudanar, akwai ayyukan da hukumar bincike da adana muhimman bayanai ta binciko masa. Babu shakka gwamna Abba Kabir Yusuf ya cika gwarzo domin dukkanin matsalolin da hukumar bincike da adana muhimman bayanai ta kai masa ya magance su, wanda suka haɗar da matsalar hanya, ruwan sha, asibiti, makarantu da kuma taimakon al'umma akan matsaloli daban-daban. A saboda haka hukumar bisa jagorancin Darakta Janar Gimbiya Nana Asma'u Jibrin take kira ga al'ummar jihar Kano daga ƙananan hukumomi 44 da su riƙa sanar da hukumar matsaloli, musamman ma matsalolin da ke buƙatar ɗaukar mataki na gaggawa. Allah mun gode da samun gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf a wannan lokaci domin ya fidda Kanawa kunya. Wannan saƙo ne daga hukumar bincike da adana muhimman bayanai ta gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Darakta Janar ta hukumar Gimbiya Nana Asma'u Jibrin.
Abba ka cika gwarzo.
Komai ake buƙata kayi.
To madalla. Shugabar ƙungiyar Wofan Hajiya Dr. Salamatu Garba da haɗin gwiwar gidauniyar Mastercard Foundation sun haɗa da tallafin sabbin motocin tantan guda biyu da babbar motar girbin alkama da cashe ta ga gamayyar ƙungiyoyin Wofan na jihar Kano ƙarƙashinta na Wofan Icon 2, kamar yadda za a ji rahoton Ɗayyabu Umar Mai Mai Rano.
Hajiya Dr. Salamatu Garba da kanta ta je ƙaddamar da waɗannan motoci.
Da sunan Allah ina so in ƙaddamar da wannan combine harvester wanda muka kawo wa mega cluster ɗinmu na Kano. Inda ake karɓan 150 wajen yin hekta ɗaya, idan na ƙungiyar WOFAN ne a karɓi 120.
Amma ka nuna alaman za ka taimaki kanka, ka fito ka ɗaura ɗamara, ka sa mai kayan yajin riƙon amana, wallahi ƙungiyar WOFAN tana bayan ka. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri.
Shugabar ta WOFAN, Hajiya Dr. Salamatu Garba, ta faɗi hanyar da aka bi aka tara kuɗin wannan babban mota.
Mutum 3,000, kowa ya ba da 3,000 3,000, nawa kenan? Miliyan 9. An ba da miliyan 9 noman rani, an ba da miliyan 9 noman damina, an zo an yi noman alkama an ba da miliyan 9, ya tashi nawa? Miliyan 27. Ƙungiyar WOFAN ta cika miliyan 27, ta sayi combine harvester direct, ba daga gun 'yan sari ba. Shi yasa combine harvester ya zo mana a miliyan 54 a maimakon miliyan kusan 90 da ake siyarwa, wasu ma za su zo su ce muku 100 da wani abu.
Nan take sarkin noma Alhaji Salisu ya ce wannan tagomashi gwamnati ce kaɗai take iya yi musu, amma gashi WOFAN ta yi musu.
Muna farin ciki da zuwan mama na ƙaddamar da abubuwa na alkhairi kala-kala. Akwai combine harvesting na yankan alkama, wanda da gaskiya sai dai gwamnati ce take iya siyo mana combine ɗin nan ko kuma manyan masu arziki. To yau gashi Hajiya ta kawo mana combine duk ƙungiyoyin manoma, duk inda kai noman alkama na ƙungiya a je a yanke maka shi. Ba abin da za mu ce da Hajiya sai Allah ya saka mata da alheri.
Hajiya Rafa'atu Garba ita ce shugabar ƙungiyoyin mata ta jihar Kano na WOFAN.
Alhamdulillah, ba abin da za mu ce ƙungiyar WOFAN sai dai Ubangiji Allah ya ƙara bunƙasa ƙungiyar na a faɗin duk duniya baki ɗaya. Domin mu matan karkara ta wanke mu taskirci ya wanku daga jikinmu, mun zama mutane, mun samu kuɗaɗen shiga ta hanyar da WOFAN ta zo ta haɗa kanmu, aka yi mobilization, aka samar mana da ƙungiyoyi na haɗin kai.
A ƙarshe limamin Ɗorawa Sallau ya yi addu'a ta musamman akan wannan abin kirki ga shugabar ta WOFAN.
Allah ya sa iyayenki suna aljanna. Ubangiji Allah ya sa ke ma ki je ki tarar da su a aljanna.
Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
Rana dubu ta ɓarawo, ɗaya rak ta mai kaya. Yanzu haka dai dubun wasu mutane biyu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne ta cika, amma fa can a jihar Yobe. Domin jin yadda suka fada komar rundunar 'yan sanda na jihar Yobe, ga wakilin Taska Jamilu Sani Darma zai warware mana zare da abawa.
Rundunar 'yan sandan ta jihar Yobe ta tabbatar da kame mutanen ne guda biyu waɗanda ake zargin suna cikin masu yin garkuwa da mutane da suka addabi sassan wannan jiha, sun kuma kwato bindiga ƙirar gida guda biyu a wurinsu. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Yobe, SP Dungus Abdulkarim, ya bayyana wannan gagarumar nasara ta cikin wata sanarwa da ya fitar ga manema labarai, inda ya ce mutane biyun da suka kama sun addabi ƙauyen Askwari da ke ƙaramar hukumar Tarmuwa. A cewar SP Dungus, waɗanda ake zargin sun kasance cikin gungun masu garkuwa da mutane da suka addabi ƙananan hukumominsu. Kuma mutanen da ake zargin tuni suka amsa laifinsu, inda kuma rundunar 'yan sandan ta ba da tabbacin gurfanar da su a gaban kotu da zarar an kammala bincike. Kwamishinan 'yan sandan jihar ta Yobe, CP Emmanuel, ya ba da umarnin jami'ansa da su ƙara jajircewa wajen kamo ragowar ɓata garin, tare da neman haɗin kan al'umma ta hanyar ba su rahoton da zai taimake su. To Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Jamilu Sani Darma, Taskar Labarai.
To Jamilu, ai dama aka ce in an ƙi ji ba a ƙi gani ba. Masu azancin magana dai kan ce ƙwaya haukata ƙato. Can daga jihar Anambra kuwa, gwamnan jihar ne Mr. Chukwuma Soludo ya tabbatar da cewa 'yan asalin jihar ta Anambra 23 ke barazanar rasa ransu can a ƙasar Indonesia. Har ila yau dai ga Abubakar Abdulkadir Oran da cikakken wannan rahoto.
Ko a nan ƙasar mu ta gado, batun shaye-shayen miyagun ƙwayoyi saki ba ƙaidi na ɗaya daga cikin manyan laifukan da ke ci gaba da rura wutar ta'addanci da rashin tsaro da ma uwa uba aikata manyan laifukan da sai an sha ƙwayar ta faɗawa mai shan ta ƙarya zai aikata su. Sai dai kuma wasu cikin masana a ƙasar nan na alaƙanta yawaitar mashaya ƙwayar da ma safararta, kasancewar ko an gurfanar da masu safarar ƙwayar ɗauri ne kawai, ko wani lokacin ma a ba su zaɓin biyan tara. To da yake kuma Allah ɗaya ne gari kuma bamban, ƙasashe irin su Saudi Arabia da makamantansu kamar irin su Indonesia da akanta muke sharhi, zarar aka kama mutum da ƙwayar, la shakka Sai gawarsa. Wataƙila kuma hakan ce ta sanya gwamnan jihar ta Anambra, Mr. Chukwuma Soludo, an karar da masu ruwa da tsaki a jihar cewa a yanzu haka dai 'yan asalin jihar ta Anambra 23 ne ke layin tafiya lahira can a ƙasar ta Indonesia, bayan da kotun ƙasar ta tabbatar da cewa su masu sha da safarar ƙwayoyi ne. Mr. Chukwuma Soludo ya ce mafiya yawan masu safarar ƙwayoyi masu son su yi kuɗin dare ɗaya ne da kuma masu kwaɗayin samun abin duniya haka siddan bati, inda ya ce akan wayi gari bokaye da 'yan bori su ba su tsafin rufin baki wai don su wuce da ƙwayoyin ta filayen jiragen sama su shigar da su ƙasashe, abinka kuma da na'ura ba ta jin tsafi, ƙarshe akan kama mutum ya tozarta. Kawo yanzu dai tuni iyalan mutanen 23 'yan asalin jihar Anambra suka fara makoki kafin labari ya ishe su kan yadda hauni zai ƙaddamarwa 'yan uwan nasu, tunda dai akan ce faɗa da cikawa ne kawai a can ba wasa ba. Abubakar Abdulkadir Uran a Taskar Labarai.
To Uran, sannu da ƙoƙari. A nan kuma wani magidanci ne da faɗan daba ya ritsa da shi ke neman tallafin ku bayan Allah bisa yadda aka raunata shi a hannu, kuma asibitin Murtala ke neman kuɗi ₦150,000 domin a yi masa aiki. Sai kuma wani bawan Allah da yake neman tallafin ku bayan Allah kuɗin da zai sayi maganin ciwon ido ₦5,500. Da fatan dai jama'a za a taimaka. Da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin Taskar Labaran na wannan lokaci. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano, sai wakilanmu da aka ji muryoyinsu. Nura Isa Ado ya sada ni da ku. Binta Idris Yola nake cewa mu kasance lafiya.